Idan ba a manta ba, kimanin makonni 4 da suka wuce, in ba na manta ba, mun tattauna a nan akan nasarar da wato 'yan sandan farin kaya ko DSS na Najeriya suka yi wajen kama mutane guda biyu waɗanda suka kirawo cewa shugabannin Ansaru ne, wato ƙungiyar nan wato wadda ta ɓangare daga Boko Haram, wadda take da alaƙa da Alƙa'ida. Kuma mun tattauna mai zurfi akan tarihin ita Ansaru ɗin da kuma wato su wannan shugabanni, muka kuma jinjina wa jami'an tsaro da gwamnatin Najeriya akan ƙoƙarin da suka yi, cewa in har ta tabbata mutanen nan su ne shugabannin wannan ƙungiya da ake magana, to lalle, edita, an yi gagaruman nasara. Domin mun san cewa duk yaƙin nan da ake da ta'addanci a Najeriya, tun daga farawar Boko Haram har zuwa yanzu, tun daga farawar 'yan bindiga zuwa yanzu, idan wato kama sassauta za ka ce to ba a taɓa kashe ko kama shugabannin 'yan ta'adda manya-manya ba sai guda biyu. Halilu Sububu, wanda kaga a ƙarƙashin ita wannan gwamnatin aka kashe shi. To kaga banda Halilu Sububu sai Khalid Albarnawi, wanda shi ma babban shugaba ne, ba shugaba na ƙololuwa ba, shi ma babban shugaba ne a Ansaru. To ita wannan gwamnatin ƙarƙashin gwamnatin Buhari ne, ko kuma ma kila lokacin Jonathan ne ina tunanin aka kama shi. To in banda su biyun nan, zaka ce ba a taɓa kama ko kashe babban shugaban 'yan ta'adda ba, sai lokaci ɗaya jami'an tsaro suka yi nasara wajen kama mutum biyu da suka ce shugabannin Ansaru ne. Kaga babbar magana ce, kuma a bar jinjinawa ce, kuma a lokacin muka jinjina musu. To amma edita, yanzu an gabatar da su waɗannan mutane biyu gaban kotu. Kuma ita hukumar DSS ita ta gabatar da su gaban babbar kotun tarayya, wato Federal High Court da take zaune a Abuja. Ka san edita, duk abin da ya shafi harkar ta'addanci harka ce ta hurumin tarayya, kuma harkar hurumin tarayya wato Federal High Court ita take da hurumi ta saurari irin wannan ƙararraki, musamman abin da ya shafi terrorism. To kuma DSS ita da yake hukumar gwamnatin tarayya ce, ita ma yawanci idan za ta kai ƙara takan kai Federal High Court ɗin ne. Wato edita, ka san ɗaya daga cikin tanaje-tanajen kundin tsarin mulki shine in ya zama akwai federal government agency a shari'a kuma necessary party ne, to akan je Federal High Court ne. To kaga in ya zama federal agency ce ma da kanta za ta kai ƙara akan abin da ya shafi federal offense, kuma za ta je High Court. To da ta gabatar da su a gaban shari'a, sai aka gurfanar da su da caji ɗaya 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 har guda 32.
Naji.
Caji ɗaya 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 guda 32 aka gabatar, abin da muke kira 32 charges ko counts aka gabatar. Kuma waɗannan caje-caje sun haɗa da wato neman kuɗi ne ko samo kuɗi ta hanyoyin haramun, da amfani da kuɗin wajen siyan makamai da alburusai da sauran kayan wato aika-aika, ciki har da ma bama-bamai, kayan haɗa bama-bamai, sannan kuma da waɗansu caje-caje da suka wato jibanci kai hare-haren wato ta'addanci. Kamar misali cajin da ya shafi samun kuɗi, manya-manyan caji guda biyu aka musu. Na farko shine cewa sukan yi wato garkuwa da mutane, sukan kama mutane su yi garkuwa da su, su nemi a ba su kuɗi kuma su yi ciniki su karɓi manya-manyan kuɗaɗe. Kuma gaskiya ne, ita ƙungiyar Ansaru takan yi wannan, edita, musamman takan kama 'yan ƙasashen waje ne, Turawa da 'yan China da kuma wanda ba musulmai ba, lalle takan kama su, kuma a waɗansu daga cikin lokuta ta yi nasara wajen karɓan kuɗaɗen fansa a hannun waɗannan mutane ko kuma waɗanda suke da alaƙa da su.
Naji.
Sannan hanyar samun kuɗinsu na biyu shine maganar cewa wai sukan haƙo ma'adanai ta haramtacciyar hanya. Wato illegal mining. Kuma idan suka haƙo maka wato ma'adanan nan ta haramtacciyar hanya, sukan sai da su ne, idan suka sai da su kuma su sai makamai da kuɗin. Edita, abin da ya ja min hankali ga wannan cajin na haƙo makamai, kaga dama an ana magana cewa akwai alaƙa tsakanin, afuwan edita, kana jin surutu ne daga ɓangare na?
A daga ɓangare na ne. Wani bidiyo ya playing a cikin waya.
Na'am, ina cewa ne Wato babban abin da ya ja hankali na na cajin nan na haƙo makamai ta haramtacciyar hanya, an daɗe dama ana rahotanni cewa fa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin ma'adanai na ƙasa irin su gold, wato da sauransu, waɗanda suke arewa ta yamma da arewa ta tsakiya, da kuma harkan nan ta wato ta'addanci. Kuma su kaga wannan cajin na DSS da kuma hujjojin da suka gabata a gaban kotu suna nuna cewa akwai ƙanshin gaskiya cewa lalle kasancewar ma'adanan ƙasa masu daraja a arewa ta yamman da kuma wasu ɓangaren arewa ta gabas, wato arewa ta tsakiya, suna da alaƙa da ta'addancin da ake yi. Aƙalla su 'yan ta'addan nan sukan je su haƙi irin waɗannan ma'adanai, sannan kuma su je su sai da su, kuma idan suka sai da su, sai kuma su sayi makamai da sauran kayan aika-aikarsu da kuɗin. To dai a taƙaice, manya-manyan caji da suka shafi kuɗi su ne abin da ya shafi garkuwa da karɓan kuɗin fansa, da abin da ya shafi haƙo ma'adanai ta haramtacciyar hanya, da kuma wato sai da waɗannan makamai. Edita, bari yi bayani a gurguje akan abin da aka ce suna yi da kuɗin nan, sai in koma gurin ka yi tsokaci a kafin mu je gaba ta gaba.
Na'am.
To sai aka ce kuma idan suka siya, suka wato haƙi ma'adanan nan suka siya ta haramtacciyar hanya, ko kuma suka yi garkuwa da mutane suka karɓi kuɗi, DSS suka ce manya-manyan abubuwan da suke amfani da su shine su siya makamai, su kuma sayi kayayyakin da suke haɗa bama-bamai da su, sannan kuma su sayi sauran kayan da suke aika-aikarsu da shi. A dai taƙaice, suna amfani da kuɗin ne wajen financing terrorism. To abu na ƙarshe wanda zan faɗa a wannan gaɓar shine, edita, shi Muhammad Uthman wanda ake kira Abul Bara.
Naji.
Shi ya riga ma ya ansa laifin, ya ce tabbas wannan laifi, shi caji na 10 ne, maganar haƙo ma'adanai ta haramtacciyar hanya. Ya ansa wannan laifi, wannan laifin da ya ansa nema alkali ya yi wato ya ci gaba ya yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 15 a kan laifin haƙo ma'adanai ta haramtacciyar.
Na'am.
To amma sauran caje-caje 31 ana ci gaba da yin su. Shi kuma ɗaya wanda aka kama tare da su, Malam Abba, shi sai ya ce shi wannan ɗin ma bai yi ba, saboda haka shi ya musa duka 32, shi kuma wancan ya musa 31, ya ansa guda ɗaya, aka ɗaure shi shekara 15 akan wannan guda ɗayan.
Edita, ko ganin an ɗaure ɗayan ne shekara 15 ya shi ya fasa, ya ce bai yi ba.
A ina ga ai kafin a ɗaure ne, tunda kaga ai sai kowannen su ya bada plea ɗin shi sannan ma za a je maganar ɗauri. To kaga kawai kila shi tun lokacin da aka karanto musu caji ya ce a'a, shi bai aikata ba.
Na'am, to wato wannan abun ba ƙaramin ci gaba ba ne a riƙa samu ana hukunta su cikin gaggawa. Ka fahimta? Da a je ana barin su a gidajen yari. Idan ka bar su a gidajen yari, sun zama kaman wasu abun nan, sun saka gidajen yarin za su zama target. Ka fahimta? Ko kuma abin da su 'yan ta'adda za su yi ta ƙoƙarin su fasa gidan yarin, su ga yadda za su ɗauko mutanen su. Ya faru ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Ka fahimta? Amma idan aka zo aka yanke musu hukunci, sun san wasu wani zubin ma kuma za ka ga wato akan yi negotiation. Tun da haka ake yi, ba wai yanzu aka fara ba. Yawanci idan da wani abin nan kasurgumin abin nan ɗan fashi ko wani abu ko ɗan ta'adda da aka kama yake hannu, wani zubin za ka ga akan yi, musamman dai ga bandits, akan yi don suka ɗauki, misali suka ɗauki yara, ƙananan yara da mata da waye, irin suka yi wannan kamun, su ma sai su ce fitan musu da mutanen su kaza tukunna za su yi kaza. Su ma 'yan Boko Haram can baya akwai an samu irin wannan cases ɗin da za su riƙe abin nan a mutane su ce sai an saka musu mutane. To idan aka yanke wa mutum hukunci, ba na ji Najeriya ta yi lalacewar da already mutum yana serving sentence, ba wai yana waiting trial ba ne.
Eh, sai a zo a ce za a fidda shi, a biya shi, a biya wasu.
Yawwa, a yi fansa da shi. So ina ga wannan saurin da aka yi da gaggawa na tabbatar cewa an ɗauki, wato an gama shari'ar da wuri, abu ne ni da ya burge ni.
Kuma ni ina so judiciary su ɗauki wannan abin nan tsari, ko kuma ɓangaren shari'a kenan, na yanda cewa idan mai laifi ya zo, especially mutane masu manyan laifi irin wannan da ya shafi ɗaukar rayuwar jama'a kuma razanar da abin nan mutane, harkar terrorism, ba abu ne da ɗauke shi cikin sauƙi ba. Mun ga yanda wannan mai rajin abin nan a kafa abin nan daular Biafra yake magana, na'am?
Simon ko Nnamdi Kanu?
Simon Ekpa, wanda aka ɗaure a Finland ne ko?
Haka, ƙwarai da gaske.
Yau wasu za ka ga, ka gani, abin nan shari'ar bata ɗauki wani dogon lokaci ba. Amma me makamancin wanda ma watakila ya fi abin da shi wancan yake yi a Najeriya, saboda wato tsarinmu na harkar shari'a baya sauri, ka fahimta, za ka ga cewa har yanzu ana kan case ɗin shi, shi Nnamdi Kanu, ana kotu har yanzu. A so to wannan ni ɓangaren wannan abu ne na shari'a, ni shine babban tsokaci na akan wannan batu, domin abu ne mai matuƙar muhimmanci. Barin su ba tare da yi musu hukunci ba yana ɗaya daga cikin abubuwan da wani zubin ke lalata case ɗin. Wata gwamnati in ta zo sai a ga kaman okay, to a yi abin nan, a sake su, a me ake cewa, a deradicalizing.
Ba ma san muhimmancin case ɗin ban wata gwamnatin ta zo, tunda gwamnati ba wani ajiye record suke sosai ba da sauransu.
Yawwa, so duk haka abubuwan suke. Akwai mutane da yawa za a gani wasu sun yi kisan kai a kotu, amma daga an bari abun ya yi shekara da shekaru, wani shugaban yana zuwa bulama, sai ga an je an samu gwamna ko an samu attorney general, ranka ya ga kaza kaza, ga wani kasurgumin ɗan daba ne bulama da ya kakkashe mutane. Wanda ka'ida kamata yi an gama yanke masa hukunci, ka fahimta, yana jiran a kashe shi ne. So wani zubin ma wanda yake kan abin nan life sentence ɗin, wani zubin za ka ga wasu gwamnonin in sun zo, in aka shiga aka fita, sai ka ga cewa an fito da wasu daga cikin irin waɗannan
mutane. Kana nufin wanda yake death row ko? Na'am.
Eh, wanda yake death row, wanda an yi condemn, ake ana ce musu condemn.
Eh, CC condemn ake ce musu, editor.
Eh, CC condemn da Hausa, ƙwarai da gaske. Hausa da Turanci kenan ko me za mu ce. So, in a sense, abin da nake magana, mu gyara tsarin shari'a mu ta yanda maybe a ƙirƙiri wata kotu ta musamman, kamar yanda ake yin tribunal ta harkar zaɓe, nan da nan a mata wa'adi, a ce cikin wata kaza dole alƙali ya kammala. So haka kamata abin da ya shafi case na ta'addanci shi ma a samu wasu kotuna, in tribunal ce, in ma menene da sunan da za ta zo da shi, da a cikin wata kaza in aka tuhumi mutum da laifin ta'addanci za a gama case ɗin a gama. In hukuncin kisa ne ya kama a kan mutum, nan da nan kuma shi ma a gyaran dokar da za a yi bulama a ce cikin kwana kaza dole a yi signing death warrant ɗin shi. Rashin signing death warrant ɗin shi ma shugaban in ya sauka, wanda ya ƙi signing, ga hukuncin da za a yi masa in ya sauka, ya losing immunity. Idan baka yi wa shugabanni haka, akwai masu laifin da bulama babu amfanin a ce an ƙyale su, ba su wato ba su ɗanɗani kuɗar laifukan da suka yi a cikin al'umma.
aikata ba Haka dubo jihohin nan, wato abin da jaridar Daily Trust suka rawaito a cikin approvals ɗin da gwamnatin Tinubu ta bayar a ayyukan da ta yi daga shigowanta zuwa yanzu, suna magana cewa jihar Lagos ita kaɗai an mata approval, approval, approval har na kuɗi kimanin triliyan 3 da biliyan 900. Triliyan 3 da biliyan 900 aka yi wa Lagos approval, a wato Federal Executive Council approvals. Sai kuma suka ce amma an ka haɗa jihohi guda 18, guda biyar na ɓangaren Igbo, wato South East, guda bakwai na arewa ta yamma, wato North West, da kuma guda shida na arewa ta gabas, wato North East. Idan ka haɗa jihohin nan guda shida guda 18 gaba ɗaya, kuɗin da aka wato ba su ko kuma aka yi approving musu, wato gwamnati ta sahale a fitar a yi aiki da su daga gwamnatin Tinubu zuwa lokacin da su Daily Trust suka yi rahoto, suka ce kuɗin ya kama Triliyan 3 ne da biliyan 560. Kaga in ka haɗa jihohin guda 18, kuɗin Lagos ya fi nasu da kimanin biliyan 340. Kimanin biliyan 340 Lagos ta fi jihohi guda 18 in ka haɗa su baki ɗaya. Kuma har ma su wato 'yan Daily Trust suka je suka lissafo manya-manyan ayyukan da aka yi wa Lagos, ko kuma aka wato fitarwa kuɗaɗe aka ce za a yi a Lagos. Su ne aka ce kamar akwai wato gyara da kuma ƙara ɗaga darajan da kuma sabunta wato babban airport na ƙasa da ƙasa na Murtala Muhammad wanda yake Lagos, wanda aka ware wa zunzurutun kuɗi biliyan 712 da miliyan 260. Kenan miliyan 712,000 aka ware musu, wato biliyan 712 da miliyan 260, wato da biliyan 260 aka ware wannan aiki. Wannan ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyi, wato ayyuka da za a yi wa Lagos kenan. Wani babban aiki shine gina kilomita 52, wato ɓangare na biyu na Lagos Calabar Coastal Highway, wanda shi kuma aka ware wa triliyan 1 da biliyan 600. Triliyan 1 da biliyan 600. Kaga shi wannan aikin ƙwaya ɗaya ya kusa rabin gaba ɗaya ayyukan jihohi 18 na kudu maso gabas da arewa maso yamma da arewa maso gabas. Sannan ga wani aikin da Lagos ta sake samu na wato Lagos Calabar Coastal Highway daga Victoria Island ta Lagos zuwa Eleko Village, wato wani ƙauye da ake kira Eleko, shi kuma triliyan 1 da miliyan 60 aka ware. Kaga shi wannan, iya wannan aikin shi kaɗai shi ma ya kai kusan ɗaya bisa ukun gaba ɗaya ayyukan da aka fidda kuɗi na jihohi 18 ɗin da muke magana. Sannan banda waɗansu wato manya-manyan ayyuka waɗanda ga wannan da ya ci biliyan 359 shine aikin wato gina wato gadar ko gadar Kata, ita ma a nan jihar Lagos ɗin ne. Ga kuma wani aiki na wato kewaye wato tashar jirgin sama ta Lagos, wanda shi ma aka warewa kimanin biliyan 49 da miliyan 900. Sannan kuma ga wani wato maganan wani wato biliyan 186 da aka ware na wani wai shoreline na Ebute Ero da kuma wato Ota Marina. Wato dai a taƙaice, yawan kuɗaɗen da gwamnatin Tinubu ta fitar, aka sa hannu cewa a fitar daga Majalisar Zartarwa ta ƙasa, wato Federal Executive Council, na jihar Lagos ita kaɗai ya ninka, ya ɗora, wato ya fi ya ɗora a kan sauran jihohin Najeriya guda 18 in ka haɗa su guri ɗaya. Kuma jihohin nan da muke magana, har da Kano a ciki wadda ta fi kowa yawan ƙuri'a, har da Katsina wadda ita ma tana da zunzurutun ƙuri'u, har da Kaduna wadda take da zunzurutun ƙuri'u ita ma, sannan kuma har da Sokoto da Zamfara da Kebbi. Sannan ka nausa arewa ta yamma, wato arewa ta gabas, da Bauchi da Borno da Adamawa da Taraba da Gombe. Sannan kuma ka tafi ɓangaren Yarabawa, jihohinsu biyar, wato ɓangaren Ibo, jihohinsu biyar gaba ɗaya. In ka haɗa jihohin nan 18 na arewa ta gabas da arewa ta yamma da kudu maso gabas, gaba ɗaya jihohin nan 18, kuɗin da suka samu triliyan 3.5 ne. Ita kuma Lagos ta samu triliyan 3 da biliyan 900. Kaga ta fi su da sama da wato biliyan 300, ita Lagos ita kaɗai. To don Allah, don girman Annabi, jami'an gwamnatin Tinubu da 'yan siyasar jam'iyyar APC da yaransu da masu goyon bayan shugaba Tinubu su fito don Allah su mana bayani ta yaya wannan ya zama adalci. Ta yaya wannan ya zama adalci? Ta yaya za ka ɗau jiha ɗaya ka ba ta yawan kuɗin da ya fi na jihohi 18 in ka haɗa su guri ɗaya?
Kuma wani abun mamaki, su kansu jami'an gwamnatin Tinubu ba su musa wannan rahoton da Daily Trust suka fitar ba. Bayanin da kawai suke shine cewa wai ai Lagos ita ce babbar wato cibiyar kasuwancin Najeriya. Saboda haka wai in aka haɓaka ta, an haɓaka Najeriya ne gaba ɗaya. Har suke ba da misali wai a Ingila ma ai yawan kuɗin da ake kashewa a London ake kashewa. Don Allah, a ina wannan ya zama adalci? Kuma ta yaya gwamnatin da shugaban ƙasan da yake zabari yana son a sake zaɓarsa zai zo yana irin wannan rashin adalci fi sabilillahi? Jiha ɗaya tafi jihohi 18. An tare aikin gwamnatin tarayya duka wani ɓangare guda ɗaya. Wani zai iya cewa a budget an ware kaza a budget, ware kuɗi a budget aikin banza ne idan ba a samo FEC approval ba, in ba a je an samo Federal Executive Council approval ba, har ƙarshen shekarar ba za a kashe wannan kuɗin ba. Kuma daga nan sai a zo ana maganan sabon budget, an manta da wancan budget ɗin da aka yi. Shi yasa aiki ɗaya za a ga an sa shi a budget 10, in ba a so a yi aikin ba za a taɓa yi ba. A nan muka zo muna magana akan wato Renewed Hope Villages ɗin nan, Renewed Hope gine-ginen da gwamnatin Tinubu take yi. Ba zan iya tuna alƙaluman a yanzu yanzu ina zaune ba, amma a lokacin ina jin a binciken da na yi na zo nan muka tattauna, an yi wa Lagos wajen 5,000, amma jihar Kano 500 aka yi. Sauran jihohin arewa ta gabas irin su Gombe da sauran gurare an ware ne za a yi guda 250 50. Ta ina wannan ya zama adalci? Ya za ka yi wa Lagos 5,000, ka zo ka yi wa Kano 500, sannan kuma ka je ka yi wa wasu jihohin 250 50? Kaga Lagos ta ninka sauran jihohi so 10 kenan. Kuma a